Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A yau za mu fara bahasi kan tashin alƙiyama. Menene tashin alƙiyama? Shin akwai tashin alƙiyama ko babu shi? Yaya tashin alƙiyama yake? Marhalolin da ɗan adam yake bi domin zuwa aljanna ko wuta yaya suke? Abubuwan da za su faru tsakanin mutuwa zuwa tashin alƙiyama da kuma wanda za su faru bayan tashin mutum zuwa aljanna ko wuta ya suke? Sifofin aljanna da wuta duk da ba shi da muhimmanci, amma ba mamaki mu ɗan yi nuni da shi shi ma wani ɓangare. Da farko, alkiyama ita ce, ko kuma mu ce ranar tashi, ita ce ranar da mutane za su tashi. Ko da yake akwai tashi ƙarami wanda Allah zai dawo da wasu mutane duniya daga cikin wannan al'umma, kamar yadda ya alkawari a cikin Kur'ani mai girma, wa yawma yuhshar min kulli ummatin wa yawma nahshur min kulli ummatin fauja. Ranar da za a tashi, za mu tashi daga kowace al'umma wasu jama'u. Amma tashi gaba ɗaya shine za mu tashe su gaba ɗaya, walam na gadir minhum ahada, ba za a bar kowa ba. Wannan shine ayar da take magana kan alkiyama. A taƙaice, tashin alkiyama yana kasancewa ne, amma muhimmi shine bahasi kan matakin farko, shine menene mutuwa, kafin nan kuma meye mutum, kafin nan kuma menene hadafin tashi din. Idan ba manta ba, a cikin aƙida ana tambayan mutum cewa menene mutum, daga ina nake, batun kuma a yanzu me nake yi, sannan na uku ina zani. Wannan su ne tambayi uku da suke ƙashin bayan tafiyar ilimin aƙida. Idan mutum ya ce daga ina nake, yana tambayar Ubangiji ne da sifofinsa da asalin halitta da hukuncin Ubangiji a kansa. Amma idan ya ce me nake yanzu, yana tambaya ne dangane da menene takalifin da Allah ɗora masa. Don haka dole ya san ina ne madogara. A nan ne za mu yi bahasi, muka yi bahasi kan annabta da imamanci, wato wasiyan annabawa. Ko da yake a gaskiya annabta da wasiyan annabci kaɗan muka yi bayanin su matuƙar gaske, ba mu yi bayanin su da faɗi ba gaskiya. Mun takaita sosai kan wannan bayani. Amma saboda mun fassala bayani daidai gwargwado kan tauhidi, shi yasa a nan muka takaita, duk da ko ya fi muhimmanci ma fiye da ma'adin cin da menene mutum zai yanzu, a yanzu yake rayuwa, wannan muhimmi ne sosai, me zai tsira. To na farko kenan, wato tambaya shine, tambaya ta uku shine ina zani. Wannan shine zai ba mu amsar lahira. Dan adam matsalarsa babba ita ce tunda Allah ya yi shi bai san inda za shi ba, bai san makomarsa ba, ya kasance a cikin ɗimuwa, bai san sakamakon da zai same shi ba, kamar yadda bai san kuma menene aikin da zai ba a nan. Domin hankalinsa zai iya ba shi rabin ko kuma 70% na abin da ya dace yi ne, amma kashi 30% yana buƙatar wanda zai masa nuni zuwa gare shi. Ko da yake wasu suna ganin cewa abin da wahayi yake kawa ya fi wanda hankali yake bayarwa yawa. Idan mun duba matsalolin a fiƙihu haka ne, da sauran furu'a da iyakocin haƙoƙi, wannan suna da yawa. Za mu iya cewa abin da wahayi yake bayarwa ya kai kashi 80 yawa. Amma idan mun duba usus da asasai ne kawai, za mu ga abin da hankali yake bayarwa ya fi yawa, kamar wajabcin adalci da kyan adalci da munin zalunci. Duk wannan hankali na idrakin su ko da ba aiko mishi annabta ba. Amma a wasu abubuwan da yawa ba zai idrakin su ba, musamman ma abin da shafi ru'a, ibadodi, ya za a yi su, iyakacin haƙoƙi ya za a yi su, duk wannan ba zai iya gane iyakacin su ba matuƙar ba wahayi annabta ta zo ta yi masa bayani ba, ko kuma wasiyin annabi wanda annaba suke bari. To babban matsalar mutum ita ce wannan, cewa shin menene zai yi a nan, kuma menene abin da yake gabansa.
Tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo ɗan adam duniya, qala habitu ba'dakum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Qala fiha tahyawun wa fiha tamutun wa minha tukhrajun. Tun a wannan lokaci babban matsalar mutum ta kasance shine menene taklifin da ya hau kansa. Idan mutum bai imani da tashin alkiyama ba, to lallai akwai matsala. Saboda idan mutum bai imani da tashin alkiyama ba, da yawa takalifi da yawa da ya hau kansa zai zama ya yi wurgi da shi. Misali, mutanen da suke a ɗaukar cewa akwai tanasuh, babu wani abu alkiyama wanda yake kwata-kwata mutum zai zama ya wato koma gaba ɗaya, zai samu sakamako wuta ko aljanna. Suna ganin tanasuh ne. Me tanasuh? Wato mana idan mutum ya mutu, to ransa sai ya sake shiga jikin wani mutumin, ko ya shiga jikin wani dabba ko wani ƙwaro ko wani abu, sai ya sake rayuwa. To yannan za mu ga cewa tun suna da tanasuh, yawanci jin taklifin da ya hau kansu yana karanci gaskiya. Musamman ma za mu ga wani yana cewa ai ba komai, in na dawo ma na sha wahala, a dawowa ta gaba ma zan ji daɗi. Wannan ba ƙaramin illa yawa ci gaban ɗan adam ba, ba ƙaramin illa yawa kuma adalci a cikin al'umma ba. Har ma za mu ga a ƙasashen Hind da tanasuh ne aƙidar su, za mu ga mutane da suke shan wahala sun karɓi wannan. Za ga ba sa jin wani nauyi da za su ɗauka da wani takalifi da yawa kansu. Kamar yadda muka ba da misali da wani wanda wani Farfesa yake marin mai ba shi shayi, shi kuma mai ba shi ɗin ya tsaya baya ma ba shi haƙuri. Sai shi wanda suka kai musu ziyara inda yake cewa da shi, don me yasa baka yi magana ba ko ba shi haƙuri? Sai yake cewa ai ƙyale shi, ai za mu mutu, in muka sake dawowa ni ne zan zama shi, shi kuma ya zama ni, ni ma an rama. Wannan yana cikin abin nan. Ko kuma mu ga kamar Yahudanci da yake ganin cewa su kaɗai ne za su shiga aljanna. Yahuda suna ganin su kaɗai za su shiga aljanna, sauran mutane za su zama ƙasa. Kuma tun da sauran mutane za su zama ƙasa, su kuma in an ce me yasa aka yi jahannama, za su ce jahannama su za su shiga amma kwana 40. Idan suka yi kwana 40 cikin jahannama, sai Allah ya fito da su ya mai da su aljanna, sai a shafe jahannama babu ita. To bai Yahude idan ya kasance yana kallon ka a haka, ya za a iya kiyaye haƙƙinka? Bayan da za a yi idan ya kashe ka ya ji cewa ya abu na musamman Yahudawan Zionist. Sauran Yahudawa suna da mutunci da jin kai da tausaya ɗan adam, wa'anda wannan aƙida ɗin ba ta yi ƙarfi a cikin tunaninsu ba, wanda suke ganin ɗan adam yana jin kai sakamakon tasirantuwa da yammacin duniya da suka yi. Amma wanda tunanin aƙida ɗin ya musu tasiri, ya musu nauyi, ya musu zurfi, ya zama jini da jiki a jikinsu. Kuma za mu ga saka har sun kafa ƙungiyar Zionist wacce ita ce ta mamaye ƙasar Palestine. Za mu ga ba mamaki don kaga suna kashe mutane Palestine, suna rusa gidajensu, ba sa jin komai. Sakamakon wannan aƙidar ne shi ma ya ja musu wannan. Kirista yana ganin Annabi Isa zai zo ya tafi da shi sama, shi ne aljannarsa, a ci daular sama tare da shi, amma mutanen da suke bayan ƙasa za su ci gaba da shan wahala. Wannan dukkaninsu za mu ga jin taklifinsu bai kai na musulmi ba gaskiya dukkansu, saboda musulmi shi na imani da cewa duk za a koma tare, ba kamar 'yan tanasu ba yake da suke jin nan za a dawo, nan za a yi ta cycle, ka dawo ka sake dawowa ka sake dawowa. Ba kamar Yahudawa ba da suke ganin su kaɗai ne za su shiga aljanna. Musulmi yana ganin cewa duk wanda ya kyauta Allah zai yi mishi rahama, musamman ma wanda sako bai je masa ba. Musulmi yana ganin idan ya sa idan haka idan ya kuntata wani koda ba musulmi ba ne, yana da hisabi babba a lahira da azaba mai girma. Don haka baya ganin cewa kawai zai shiga jahannam kwana 40 sannan a maida ita ni'ima ya koma aljanna da sauransu. Baya ganin wannan. Don haka za mu ga yafi kiyaye. Baya ganin cewa za a kwashe shi zuwa sama ne don cin daular sama a bar sauran mutane a ƙasa. Don haka imanin shi da alkiyama ya fi na kowa, ya fi jin nauyin alkiyama akan kowa, ya fi tsoron Allah akan kowa, ya fi kiyaye haƙƙin kowa. Shi yasa ma sunan addinin sa aminci. Babu wani mutum da bai aminta ba daga musulmi. Musulmi haka yake, shi a zauna lafiya yake, a zauna cikin mutunci da aminci, haka musulmi yake. Za mu ga musulmi ba sa mummunan haƙo kan wasunsu. Ƙaranci a duniya da kyar za ka samu musulmi.
Mu duba mu ga duk inda ake yakar musulmi, ake kashe musulmi, za mu ga musulmin su ake kashewa, ba su suke yi ba. Duk inda ka duba duniya za ka gani musulmin da su ake kashewa, ba su suke ba. Wasu za su ce ai ta'addanci yayi a duniya da sunan musulunci, sai mu ce wannan ba musulunci ba ne. Yawancin su ma ƙungiyoyi ne wanda yake suna da haɗin gwiwa da mafiyan duniya, wanda wannan mafiyan duniya din wasu su ma ba su da addini, wasu kuma 'yan Zionist ne, wasu ga sunan dai. Saboda haka su suke harraka, su suke motsa wancan tunanin da sunan musulunci don su bata sunan musulunci. Suka ci amfani, suka yi sa'a suna da wawayen da suke taimaka musu domin cimma wannan hadafi nasu, ko sun sani bisa jahilci ko kuma da gangan saboda duniya suka karɓi kuɗi domin su tabbatar musu da wannan. Saboda haka ashe kenan imani da cewa akwai makoma tashin alkiyama ba ƙaramin abu ba ne, kuma yana sanya, yana yin taka rawa ta musamman ta farko wajen mutum ya zamanto ba zai nufi wani ɗan adam da wani sharri ba, saboda ya san idan ya nufe shi da sharri to fa zai mutu, zai koma zuwa ga ubangijinsa, kuma sharrin nan zai koma zuwa gare shi. Shi yasa ma za mu ga a imani da ranar lahira shine ke ba mu kyakkyawar rayuwa da Kur'ani ya ba da misali da ita a wannan duniya. Kuma asalin imani da shi tashin alƙiyama din shi yasa ya zama muhimmi matuƙa, kuma lallai darura ne ga mutum ya imani da samuwar tashin alƙiyama. Na'am, matsala ce gaskiya wacce take mai murɗiya sosai, mai wahalar gaske. Shi yasa ma wasu suka tafi akan cewa idan ma baka kai ga yaƙini cewa lallai akwai tashin alƙiyama ba, to Allah aƙalla ka sanya cewa lallai zai iya a tashe ka, don haka ka ji tsoro. Idan ya zamanto muƙaddara ba a tashe mutum ba misali, to ba abin da ya cutar da shi, sallar da ya yi, zakkar da ya yi, hajjin da ya yi, imani da ba zai cutar da shi ba. Idan kuma akwai alkiyama fa kenan, aga ya gama yawo in bai imani da ita ba, bai imani da Allah ba, bai imani da annaba ba, bai imani da abin da suka zo da shi ba daga littattafai da wasiyai da sauran annabawa. Saboda haka wannan abin nan, tashin alkiyama da makoma a cikin Kur'ani da ruwayoyi na manzon rahama sallallahu alaihi wa wasu abubuwa ne wanda suke suna da yawa sosai. Kuma an ɗan fara mafi muhimmanci a cikin halittun Ubangiji wanda yake alkiyama ta shafa shine mutum. Nam zai iya dabbobi su koma, tsuntsaye su koma, amma koma su bata da muhimmanci. Mutum shine koma su take da muhimmanci saboda shine yake da wuta ko aljanna. Saboda haka lallai da buƙatar mutum a san shi waye domin sanin ya zai ya dawo. Da wannan nake cewa in Allah yadda wani lokaci za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.